Nasara daga Allah. Jama'a, ya kuke gani dangane da al'amuran nasarori da rundunar sojojin Najeriya take ƙara samu, wanda a yau ɗin nan ta sake bayyana cewar ta kashe wani shugaban 'yan bindiga, kamar yadda jiya dai aka kashe wani aboki kuma makusanci ga Bello Turji. Yau ma dai wannan nasara da aka samu ta tabbatarwa da wasu da dama cewar rundunar sojojin Najeriya da gaske take bisa lasar takobi da ta yi wajen ganin ta kawo ƙarshe tare da hallaka duk wasu 'yan bindiga da suka addabi yankin arewacin Najeriya. Jama'a, shin ya kuke gani wannan al'amari? Kuna ganin cewar yana muku yadda kuke buƙata ko kuma ya ne? Kukan iya rubutawa a comment section, domin ta haka ne hukumomin tsaro da kuma hukumomi na siyasa za su tabbatar da cewar kuna sane da dukkan al'amuran da ke faruwa a yankinku na arewacin Najeriya, wanda hakan ya ba da dama ka faɗi albarkacin bakinka kuma ka faɗi ra'ayinka dangane da al'amuran da ke faruwa, tun da dai ƙasarka ce kuma kana da 'yancin faɗin albarkacin bakinka. Wanda wannan nasarori da ake ta samu, an tabbatar da cewar Bello Turji, shugaban 'yan bindiga da ya addabi yankunan Zamfara, ya fara wasan ɓuya yayin da ake neman shi a rasa, yana kai kawo a yankin dajin Zamfara domin ganin yadda ake hallaka makusantan shi. A wancan sati an hallaka mai gidan shi, wato Halilu Sububu. A jiya kuma an hallaka wani makusanci kuma abokinsa, Sani Black Kacalla. Sai ga shi yau dai an sake hallaka wani dai shugaban 'yan bindigan, wanda shi ma aka tabbatar da cewar akwai 'yan bindiga sama da guda 50 a ƙarƙashinsa waɗanda yake amfani da su wajen ganin sun tayar da hargitsi a yankin arewacin Najeriya. Jama'a, muna jiran comment ɗinku. Ku faɗi ra'ayinku tun da dai ƙasar ku ce, a bar muku kayanku.